Ka yi hankali da irin wayannan mutanen. Na farko shine mutumin da yake da saurin yaɗa labarin ƙarya. Haka kawai zai ce kaza, zai ƙirƙiro labari ya faɗi ƙarya akan mutum. Ka yi hankali da shi. Kai ma da kake tare da shi da yake baka labarin baka tsira ba, zai iya ba da labari ya ƙirƙiro ƙarya a kanka. Mutane masu ƙazafi na farko kenan. Na biyu shine ka yi hankali da mutumin da in an kawo labari na ƙarya akan mutum yana da saurin yadda. Zai ce haka ne, zai ce haka ne, ai kaza. To kai ma in ba ka yi hankali ba, in an ba da labari a kanka zai yi saurin. Mutane ne wanda suke da low reasoning, wanda yake da ƙarancin hankali. Duk mutumin da aka ce maka yana da ƙarancin hankali, ƙarancin hankali shine mutumin da tunanin shi na gu ƙarami na inda ya fito, baya yawo, baya cuɗanya da mutane, yare, ƙabila, baya yawo yake sanin rayuwa, bai fahimci rayuwa ba. Idan an faɗi magana akan abu baya zauna yayi tunani, bai da empathy of imagination, yana ƙwaƙwalwa. Allah ya bamu ƙwaƙwalwa. Duk lokacin da aka faɗi magana akan mutum, kar ka yanke hukunci, kar ka zama mai saurin, kar ka zama mugu, ka zama adali. Duk lokacin da aka ba da labari, ka zauna ka yi tunani akan mutum. Shin wane ya, na san wane fa, wane zai iya yin kaza? Kai, ban yadda ba sai na ji labari daga gun mutane biyu. Kar ka zama mai cewa you hear from two sides. Kar ka zama mutumin mai jin labari daga gun gefe ɗaya ya yanke hukunci. Idan ka zama mutum mai jin labari daga gefe ɗaya ka yanke hukunci, za ka zama mugu, azzalumi. Amma idan kana jin labari daga gefe biyu, wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, daga nan Allah zai baka hikima ka gane cewa wannan yana da gaskiya ko kuma wannan ya yi ƙarya. Daga nan za ka gane mai gaskiya. Kar ka yanke hukunci. In ka zama mutum ne duk lokacin da za a gaya maka labari, za a baka labari, ka zama na cewa ka yanke hukunci ka ce wane ne, to kai azzalumi ne kuma kana da low, kana da ƙarancin hankali, kana da ƙarancin tunani. Ba wanda zai yarda da kai kuma ba wanda zai baka yarda saboda me? Kana da saurin yanke hukunci akan ƙarya. Kun gane? Ya kamata a ce a rayuwa duk lokacin da aka kawo labari akan wani, sai ka tsaya ka ji labari daga gunshi. Saboda me? Yawanci za ka ga wanda ya kawo labari yana ba da labari ne mai daɗi saboda ka yarda da shi. You understand? Shi yasa za ka gani akwai bambanci tsakanin empathy da sympathy. Misali, idan mace ta kawo ƙara mijinta, za ta fashe da kuka. Idan ta fashe da kuka, kukan da ta yi nan tana ji ku tausaya mata. Idan ka tausaya mata, to za ta yi ƙarya saboda ta yi kuka ka yarda da maganarta saboda ka ba mijinta rashin gaskiya. Shine sympathy. Ka yi sympathy. Idan ka yarda da maganarta saboda kukan da ta yi, ka yi sympathize a kanta, ka ji tausayinta amma ba ka duba gaskiya ba. Amma idan ka tsaya ka saurara daga mijinta, ka saurara daga gunta, bayan kowa ya yi bayani sai ka gane cewa mijinta ne yake da gaskiya. Despite that ta yi kuka, amma sai ka ga from your empathy sai ka fahimci cewa gaskiyan shine ba wanda ya yi kukan nan ba, wanda ya yi kukan shine bai da gaskiya. Ya yi amfani da kuka ne saboda ka ba shi gaskiya. Wanda bai yi kukan nan ba shine da gaskiya. To ka yi adalci. To haka ake son mutum ya zama yana tunani. Tunaninka should be empathy of imagination. Tunaninka ya zama kana da wide, very wide tunani. Tunaninka ya zama yana da babban tunani, kana da faɗi. Tunaninka kana tunani mai girma ba ƙaramin tunani ba. In an ce maka mai ƙaramin tunani, ana nufin mutumin da yake zaune a gu ɗaya baya yawo. Ba, he is not versatile. Ba abin da ya sani, a gu ɗaya ya sani. To ya kamata a ce a rayuwa ka yi hankali da mutumin da yake da saurin yarda da abu da kuma mutumin da yake da saurin faɗin ƙarya akan mutum, yake ƙirƙiro ƙarya. Irin wayannan mutane idan kana tare da su annoba ne a cikin mutane. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.